Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mashin. Gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a ci gaban wannan lesson ɗin da muka kira Reading Steps, wato matakan koyon karatun Turanci. A yanzu kuma mun shigo lesson 18, wato darasi na 18. Kuma a wannan darasin za mu yi dubi ne akan abin da muke kira reading long E, wato karanta yadda za mu karanta kalmomi waɗanda suke ɗauke da wasalin long E, wato wasalin doguwar E, wato sautin doguwar E wanda yake zuwa da double E ko kuma yake zuwa da EA. Duk yayin da kuka ga kalma mai ɗauke da double E ko EA, yana nufin wannan double yana nufin long E ce, wato in za ku karanta ta, za ku karanta ta ne E ɗin da ke wurin E ce da muke kira long E. Kuma kamar yadda muka saba, za mu fara ne da gabatar da homophones na kalmomi guda biyu da suke ɗauke da samfuri na wannan wasalin da double E a matsayin long E da kuma EA a matsayin long E. Kuma kamar yadda muka saba na ce su wannan muke fara da homophones, wato ga homophones guda biyu na deer, dear, kowannenta deer ce, amma ta farko D double E R deer, D E A R dear. Ba su da bambanci a pronunciation, ba su da bambanci a, sai dai suna da bambanci a ma'ana da spelling. To yanzu an fara da rukunin kalmomi da suke ɗauke da double E a matsayin long E. Su ne kamar kalmar farko shine D double E R deer, D double E R deer, sai L double E R leer, sai B double E R beer, sai P double E R peer, sai J double E R jeer, sai S N double E R sneer. Deer, leer, beer, peer, jeer, sneer su ne suke zuwa da long E, sautin wasalin long E amma da double E. Sai kuma rukuni na biyu na kalmomin da suke zuwa da sautin long E amma da wasalin EA, wanda duk sanda kuka kalma mai ɗauke da wannan yanayin, to za ku karanta ta ne E ɗin ta zama long E, wato E mai ja. Kamar kalmar F E A R fear, R E A R rear, D E A R rear, N E A R rear, H E A R hear, Y E A R year. Fear, rear, deer, near, hear, year. Su ne rukunin kalmomin da suke zuwa da EA amma sautin long E ne, kamar yadda muka faɗa daga farkon lesson ɗin nan. To kamar yadda muka saba, ga kalma ɗaya na ɗauke ta na sanya ta a cikin sentence domin ku ga yadda kuma za ku yi. Misali, a cikin example ɗin da muka bayar, I saw a deer in the woods. I saw a deer in the woods. Na ga gada A daji. Na ga gada a daji. To, kamar yadda aka saba, mun zo matakin practice the rest, wato ku je ku yi gwaji da sauran kalmomin. Ku ɗauki kowace kalma ku haɗa sentence da ita, ku rubuta shi akan takarda, ku ɗau muryarsa a recording, ku turo mu duba muku, mu sanya hannu kamar yadda aka saba. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a lesson na gaba nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.